من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu karanta littafi ne, ina kallon ba wani wahala ba ne, sai dai kuma duk da aka ce da kun ilimi ne na alfara'id, ilimi ne da yake bayani akan rabon gado, to yana da yanayi na ƙarara, yana kuma da wasu yanayi na shiga lunguna. Yanayi na ƙararansa shine yadda yake jaliyin a ciki, ƙarara ne, kowa riga ya sani. Mai muƙaddama da ya fara sai ya kawo ayar gadon. Allah ke cewa sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala yi mana bayani akan mata da maza, kowa na da rabon abin da iyaye da dangi suka bari, ko mun kankanta ko kuma yawansa. To kuma can Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa yusikumullahu fi auladikum, shi ma akan ƙara mana wasici akan abin da ya danganci rabon gado. Mafiya akasarin abubuwa na rabon gado ma'arufi ne, ba abin da za a ce wai yana da wani sarƙaƙiya ba ne. Amma abubuwan da suka wuce wanda yake wannan kuma za ku tara ijtihadat ne. Shi yasa a harkar rabon gado akwai saɓani sosai, akwai abubuwa da yake ijtihadat ne, ijtihadi ne kawai aka yi domin a fitar da abubuwa daga irin fahimtar da aka yi. Shi yasa bayani daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan rabon gado kaɗan ne, domin Qur'ani ya gama komai. Ina fata an fahimta. To bayanan kaɗan ne, mafiya akasari an samu wurin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma wasu ƙabiya na Umar ɗan Khattabu da sauransu da suke maganganu akan rabon gado, wanda yake insha Allahu wala Allah za mu iya taɓo ɗaiɗaikunsu idan muka zo cikin bayanin. Kasancewar al'amarin rabon gado na da faɗi kamar da kowa ya sani, dole za mu shiga ciki. Shi yasa za mu tsallake muƙaddama da malam yayi, za a buɗe shafi na 9 ne daidai, za mu tashi akan asbabul miras. Shine babi da ke mana bayani akan sabbuba na gado wa mawani'ihi, da kuma abin da ke hana mutum ya ci gado. Shine menene zai sa ɗan adam ya ci gado, me kuma zai sa ɗan adam a ce ba za a bashi gado ba. Wayannan shine za mu tashi a kansa. Amma kada kowa ya manta, ana maganar gado dukiya ake ci ta mutum wanda ya mutu ya bari, tunda ba za a yadda ita ba, ba kuma za a kona ta ba. Dan manzo Allah na ha'an ida'atul mal, ya hana dan adam ya lalata dukiya. Ana samun dukiya ta hanyoyi da dama, ana samun dukiya ta kasuwanci, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci, shine ka saya ka sayar kuma ka samu wani abu a kai, wannan ya halatta. Kannan dukiya kuma tana halatta ta hanyar hiba, wani da yake da dukiya ya baka kyautarta ka karɓa, shi ma ka samu dukiya ta hannunsa. Akan iya samu ta hanyar noma, wanda shi ma Qur'ani ya tabbatar mana da Allah ya sauka mana da ruwa kuma an bubbugan mana da tsirrai, shi ma dan adam yakan samu dukiya ta wannan hanyar kuma har ya ci abinci. Akan samu ta hanyar amalin yadi, kamar inda Abdul manzo Allah yake mana bayani akan Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, kana ya'kulu min amali yadihi, shine kere-kere ya sauransu. Mun riga mun ji a cikin Alqur'ani Allah ya ce wa alanna lahul hadida, irin mun lausasa masa ƙarfe, yana da zai iya juya ƙarfe sai a samu kuɗi. Ayi akwai kuma ihya'il ard, in mutum ya je ya samu fili da babu kowa a ciki, ba kuma wanda ya mallaka, sai ya raya gurin, ya ɗan yi cuce-cucensa, ya gyara, ya gina gida, wannan filin ya zama nashi. A inda akwai irin wannan dokar, kakka shiga dokan wasu, amma wannan shine abin da yake ga shari'a. To shi ma mutum ya wannan sai a ce ya samu mallaka ta guri. To kan nan daga ciki kuma akwai abubuwa wanda yake za a je jihadi a yaƙi kuma a samo ganima ko kuma fai'i ya kasance ba yaƙi aka yi abin nan ba, sai a mallaki dukiya, ko kuma abin da ya danganci wanda aka yi jihadi sai a samu ganima sai a raba. Shi ma yake cewa ju'ila rizqi ta hata zilli rumhi wa ju'ila zillu was sigar ala man khalafa amri. Yace akwai arziki da Allah ya sanya masa ƙarƙashin inuwar wato garkuwarsa sallallahu alaihi wasallam. To kaga akan samu dukiya ta wannan, akan kuma samu dukiya ta hanyar gado, wanda shine kuma za mu tattauna a nan gurin. Shine wanda yake mahaifi ko mahaifiya ko ɗa ko abin da ya kama da haka, ɗan adam dai ya mutu ba dabba ba. Ita dabba akwai mai ita, don haka ba ana magana cin gadon ta ba ne. Amma mutum lokacin da ya bar duniya dukiyarsa ba a yadda ita. To wannan ne muke magana a kansa cewar za a nemi a ci gadonsa. Shi ne muke faɗa Yanzu mutum, muƙaddara ɗan adam ya mutu, Allah ya ji kansa. An gane me nake nufi? To ɗan adam ya rasu, Allah ya ji kansa. Malam bai kawo mana wasu zantuttuka ba a cikin babinsa, bari in kawo su a gurguje. Bai yi bayanin akan addini ba, bai yi bayani akan wasiya ba, kawai ya shiga cikin gadon ne. Kenan ya nuna cewa waɗannan abubuwa an cire su ma tun farko, domin ba a rabon gado sai min ba'di wasiyatun yusa biha aw dayn. Dole sai an fitar da wasici da ɗan adam yayi, kuma sai an fitar da bashi da ake bin shi. Bashi ba dukiyar mutum ba ne, shi yasa ba maganar wai an biya kaɗai ba ne, wai ba zaɓin ka ba ne. Idan mutum ya bar turka, to sai a fitar da abin da yake cikin turka, sai a biya mutane a ciki. Ba a buƙatar yardar 'ya'ya ko rashin yardar su, ba a buƙatar yardar wani ɗan adam a duniya, domin dukiyar ba na magajin ba, ba na shi mamacin ba ne, ba kuma na magada ba ne, dukiyar wasu mutane. Kannan kuma idan akwai algasafu, irin cutar da yawa mutane, shi ma akan iya cire shi, sai an ware, sai a gaji dukiyarsa ne tsantsa wanda yake mallakarsa ce. Kannan idan ma yana ta'ammuli da haramun, ya zama haramun din ba irin wancan haramun din ba ne na cutar mutane, wala Allah ya sai da wasu abubuwa na haramci, to bayan mutuwarsa wannan abin yakan iya zama halal ga 'ya'yansa, shi ya shiga wutar jahannama saboda haram, su kuma 'ya'yansa ci haram haram halal halak. Ina fata an fahimta. Su kuma su shiga aljanna in suka yi aiki mai kyau. Da haka kowa sai ya zaɓi irin dukiyar da zai tara. To wannan kenan a taƙaice. Allah mana jagoranci. Da haka an cire wasici. Wasici ba a so ya wuce kashi 1/3, ba a so ya kai. Wannan shine abin da ya faru a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ce as-sulus wa sulus, ya ce kasir, shi ma yana da yawa, ba abin so ba ne. Da haka ba ana bayani akan takaita shi akan kashi 1 bisa uku ba ne. Kashi 1/3 din yayi, amma dai yayi yawa, amma dai ya halatta, amma yayi yawa. Kenan ba abin da ake banna ba ne. Shi kuma akan iya canza shi. Fa man khafa min musin janafan aw isman fa aslaha min bainahum fala isma alaihi. Wannan babu matsala. Idan aka ga yanayin wasicin ya wuce gona da iri ko kuma zai iya kawo fitina, ana iya canzawa. Yanzu an yi wasici, an yi komai, kuma mutum ya rasu bayan waɗannan. Ita kuma wasiyar ana so dama tana gurinka. Hadisin Abdullahi bin Umar ya tabbatar mana da ita cewar ba a so mutum da yake da abin da zai wasici a kansa ya kwanaki guda biyu ya bi ulalataini illa wasiyatuhu maktubatan indahu. An fi so a ce wasiyarka tana rubuce a wurinka. Kenan tun kafin ka mutu a yanzu ka rubuta wasici ka sa a jihunka, ka sa a jikinka, ko kuma ka sa a inda za ka aji, kana canza shi lokaci zuwa lokaci har da Allah zai ɗauki ran mutum. Yana da kyau a ce mutum ya wasici, duk da cewa ba abin da ake kwaɗaitarwa ba ne. An fi so ka yi kyautar dukiyarka kafin wannan wasiya ɗin. Asbabul mirasi, babu asbabul miras, babu na sababa na mirasi. Menene yake jawowa a ci gado? Asbabul mirasil wara ya ce salasa, haka ne? Wato sababa na gado na wanda yake alwara shi da alkhalq, halitta, wanda shi mutum kenan a nan gurin za mu ɗauka, amma alwara halitta ne, alkhalq wanda aka halitta. To sababa na cin gadonsa shi ya zama cewa an ci wannan gadon sai an samu abubuwa guda uku. Yace kullum yufidu rabbahu almiras. Wa'annan abubuwan guda uku suna sawa ma'abocinsu ya samu gado ɗin. Kenan dole sai ɗan adam ya fito daga cikin waɗannan abubuwan da za a ambata kafin me ya zan zai iya cin gado. In babu shi a ciki an samu matsala. Na farko wa hiya nikahi wa wila'in wa nasab, ko a samu aure, shine akan iya gado ta hanyar aure. Wasu mutane ce, to sai suka yi mukataba, Kun san mukataba shine ka rubutawa bawanka ka biya naira kaza, in ka gama biya kuma ka zama yantacce. Ita ba ta da kuɗin. Sai ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta zo gurin Aisha ta radiyallahu anha, sai ta nemi Aisha ta taimaka mata. Ta ce, Aisha taimaka min, idan kin taimaka min zan sai in biya kuɗin da ake nema a wurina. To ita kuma Aisha radiyallahu anha ta ce a'a, ita ba za ta yi haka ba. Abinda take buƙata shine tana so ta saye ta a hannunsa ta biya, ita ta yanta ta. Sai suka ce to sun yadda ita Aisha ta saye ta, amma idan Aisha ta saya ta yanta ta, wila'in Barira yana wurinsu. To sai ta gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ke cewa wannan sharadin baya cikin littafin Allah. Har manzon Allah ya magana mai zafi, yake cewa mai ke damun mutane ya shari'una shuruɗan laysat fi kitabillah, wa man shartan laysa fi kitabillah fa huwa batil, wa shartullahi ahqqu wa awsaq. Yace sharadin Allah shi yafi girma, duk mutumin da ya kafa wani sharadi da baya littafin Allah, wannan sharadin rusasshe ne kuma an riga ba za a yi amfani da shi ba. Yace innamal wila liman itaka, shi wila yana kan wanda ya yanta. Da haka idan ka yanta bawa yanzu al'itiku din kai ne ka yi shi, da haka kai kake da bawa. To wannan wila'in ana nufin bawan zai iya gadon da kai ma za ka iya gadon sa. Shi muke kira maulan ni'ima. Ina fata an fahimta. To a nan kaɗai ne idan mace, ina fata an fahimta, idan mace tana da wato baiwa da ta ne da ta ‘yanta, wannan baiwa da ta ‘yanta tana iya gadon dukiyarta baki ɗaya. To za mu zo bayani akan inda ake yin gado duk ta asibi insha Allah, waɗanda suke iya gadon kaɓa ɗaya sai su karɓa dukiya. Wannan akwai maulan ni'ima a cikin wanda za mu bayani insha Allah akai. Wannan kenan da farko. Ya ce wa nasaban, akwai kuma nasaba, ita ce ma'arufi muka fi sani, shine nasaba a ce wane dan gidan wane, wane ya haifi wane. Ita kuma nasaba tana da faɗi, tana da usuli, tana da fara'i, kuma tana da gefuna. Ita ce dama nasaba da ɗan adam. Wato asalinta shine iyaye, daga nan muke da al'ajdad, shine kakanni abin da ya sama, sai kuma 'ya'ya abin da ya ƙasa a hafad kenan da jikoki, sai kuma abin da ya danganci wato ainihin fuka-fukai na ɗan adam. Nan ne ake da 'yan uwa. 'Yan uwa kuma sun kasu kashi uku, ko li'abbi ko li'ummi ko kuma shaƙiƙai. Wannan ɗan adam yana iya sama. Aka ce ɗan uwa li'abbi ne, babanku ne ɗaya da shi kawai. In aka ce wani li'ummi ne, to mahaifiyarku ne ɗaya ma baba daban ne. In aka ce kuma wannan ɗan uwa shaƙiƙi ne, an haɗa uwa an haɗa ne uba da shi, waɗannan gaba ɗaya ne, haka suke haɗuwa. To sai a zo a ce yanzu ɗan adam ya zama akwai ne wato ya tara waɗannan abu ba ɗaya ne a ci gado. To waɗannan su ne suke iya cin gado na mutum, waɗannan da muka ambata guda ukun nan, ko ya kasance akwai aure, ko ya kasance akwai wila'i yanci da aka yanta bawa, ko kuma ya kasance akwai nasaba wacce ta haɗa ɗan adam da ɗan adam. Ma ba da hunnar mawarisi sababu, amma abin da yake bayan waɗannan ga magada kuma akwai sababi, za mu zo bayani a kansa. Waɗanda yake su kuma saɓanin waɗannan guda nawa? Guda uku ne da muke ta bayani a kansu. To bayan wannan sai ya kawo mawani ilmiras kuma nan take, domin ya kawo abin a dunkule. Ya ce wa yamma shakku min almiras, ya ce akwai abubuwa da yake hana ɗan adam cin gado. Ya ce wahidatan min ilalin salatan, ɗaya daga cikin illolin nan guda uku, ita kuma aka same ta ɗan adam ba zai gado ba. Ina fata an fahimta. Shi kuma kaga waɗancan asbabu almiras ɗin sai aka kawo guda nawa? Uku. Akwai nikahi, akwai wila'i, akwai nasab. To wayannan kuma sai aka zo aka ce mawani'ul miras ne, in aka same su kuma babu gado. Akwai riƙin, akwai bauta. Idan mutum bawa ne shi baya cin gado. Ina fata an fahimta.
Akwai sanarwa.
Na'am.
Assalamu alaikum. Da Allah matanin ne kawai malam yake karantawa. Naga ana ta buɗe-buɗe. Iya baitukan nan za a riƙa bi banda sharhi.
Ya fi mun sauƙi ne? Ba komai. Ba komai.
Assalamu alaikum.
To ko suna buƙatar sharhin ne? In muka ce za mu sharhi, ni nake sharhin da kaina. An gane, amma bai hana mutum ya ne ya duba. In muka ce za mu ɗauko shi da sharhinsa muna karantawa one by one, gaskiya malamai ina kallon sai dai mu wata 2 muna yi. An gane. To kowa dai ya rinka ji kawai, ku dinka duba iya matan ɗin, ku rinka duba matanin. Na ce wa yamma shakku min al-mirasi, akwai abubuwan da suke hana mutum cin gado kuma. Akwai abu, page 10 kenan, shafi na 10, ku duba ku gani.
Akwai abin da ke hana ɗan adam mirasi. Ɗaya daga cikin illolin nan guda uku. Na farko akwai riƙin bauta. Idan mutum bawa ne baya cin gado, ko da akwai yana da iyaye. Da aka ko da a ce wannan bawa yana da iyaye, amma kuma iyayen ba bayi ba ne, amma shi baya ne ba zai ci gadonsa ba. Kan nan kuma shi kanshi bawan ba a cin gadonsa, domin shi bawa dukiya ce ta me shi. Ina fata an fahimta. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wanda ya yanta bawansa an dubur, bai da wata dukiya ma sai shi. Ya ce in ya mutu wani ya zama yantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko bawan da kansa ya sai da shi, ya ɗauki kuɗin ya ba su. To za ga akwai irin waɗannan abubuwan. Shi bawa da kuke kallo dukiya ce ta mutum, amma kuma mutum ne da kuma ake mutunta shi. Dan manzala suna yake cewar a sanya masa tufafin da ake sanyawa, a bashi abincin da aka ci, a jiyar da shi daɗin da aka ji. Shi yasa wani ya ga Abu Dharr Ghifari da shi da bawansa ya ga sun yi auku tufafi iri ɗaya, bawan ya kamar da kai da bawanka duk ku zo ku sa riguna iri ɗaya, haka suke tafiyar su, saboda faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka kada mutum ya ce da kai dukiya ne kuma ka ɗauka za a ci mutuncinsa. To idan aka samu arriki na bauta shi ma ba a cin gado. Idan mutum ya zama wata ainihin raƙiƙi ne. Wa qatlin ko aka samu kisa, duk wanda ya kashe wani to ba zai ci gadonsa ba. Idan mutum ya kashe mutum to ba zai ci gadonsa ba. Shi ne abin da Imam Sa'adi ke cewa mu'ajil mahzuri qabla alihi qad ba'a bil khusran ma hirmanihi. Idan mutum ya gaggauta abin ki kafin lokacinsa to yayi asara abin kuma an haramta masa, ya aikata harama. To da haka daga lokacin da dan adam aka ce shi ne sababi na kashe wani, to a nan gurin malamai suka ce ko da ko kisan ya zama da gangan ko na kuskure ko shubuhil amdi ko amdil khata'i, wanda kuskuren gangan ko gangan ɗin kuskure ko kuma kuskuren ko kuma qatal amdi mutlaqan, ina fata an fahimta, to wanda ya wannan kisan ba zai ci gado ba. Sai dai wanda aka kashe zai iya cin gadon wanda ya kashe shi. Ina fata an fahimta. Eh, don wala Allah wanda aka wannan yewa wannan rauni, wannan yewa wannan rauni, to kuma da ya masa rauni sai kasance kuma shi zai ci gadonsa. Tun da ya masa rauni to ana ta yadda za a yi sai shi wancan ɗin, ina fata an fahimta, sai ya mutu. Wancan da ya mutu kaga wannan zai ci ne gadansa. To shi kuma wannan sai ya zo ya mutu shi kuma daga ne daga baya, kaga matacce ne amma zai ci gadon wanda ne ya halaka shi. Amma mutumin da ya halaka wani ɗan adam baya cin gadonsa, duk da cewar waɗannan abubuwa ne da ijtihadat ya samar da su. Ina fata an fahimta, abubuwa ne da ijtihadi ne ya samar da su, kuma malamai suka duba cewa duk mutumin da ya gaggauta samar da abu to kafin lokacin sa haramta masa. Waqtilafi dinin ko aka samu saɓani na addini, idan aka samu ikhtilaf na addini, aka samu saɓani na addini, shi ma babu gado. Ya kasance uban musulmi ne ko uwar musulma ce, masu gadon kuma kafirai ne, ko kuma ɗan kafiri ne, masu gado kuma kaza ne, addinin ya canza. Amma in ana bayani akan ikhtilafin din, shine aka samu bambancin addinin musulunci da ba da musulunci ba. Amma ana iya rabawa kafirai gado ko da ko addinin sa ya ne ya bambanta, domin alkufru millatun ne wahida. Wannan ga alƙalai ne. Idan da aka samu alƙali zai iya rabawa mutane gado, wannan ba majuse ne, wannan kuma ba nasari ne, sai suka mutu, zai iya raba gadon su, ya ce wannan ya ci gadon wannan. Amma kuma shi musulmi baya cin gadon wanda ba musulmi ba, wanda ba musulmi ba kuma baya cin gadon wanda yake ne musulmi. To kuma wane ne ba musulmi ba? Suka ce wanda ya mutu lokacin da ya mutu yana kafiri ne. Wasu suka ce a'a, idan ya musulunta kafin rabon gadon za a iya ne ɗaukar gado a bashi. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Ina fa ya ce fafham, ya ce ka fahimta, falaysa shakku kal yaqini, wallahi shakka ba kamar yaqini take ba. Wannan maganganun daidai ne abin da malai yake so ya faɗa maka, babu canji a cikin sa. Wannan kenan. Mu shiga babu na gaba, babul warithina min ar-rijali wan nisa. Wannan babu ne na waɗanda za su ci gado daga mata da maza. Waye kuma zai ci gado? Tunda a can gurin yanzu mun faɗi sababi na mirasi, na biyu kuma mun faɗi kuma abubuwan da suke hana ni cin gado. Asbabul miras mun ambace su guda uku, mawani'ul miras mun ambace su ma me guda uku. Yanzu mu kaddara cewar yanzu babu mani'i, babu wani abin da zai hana a ci ne gado. To su wane ne suke cin gado na mutum? Shine ake magana.
Shi ma nake cewa wa'alan bi annal irsu nau'ani, ka fa sani shi gado nau'i biyu. Kun karanto gurin kuwa? Eh, shafi na 13 za ku ji. Ya ce wa'alan bi annal irsa nau'ani, 13. A naku? Ko na tsallake ne? Na tsallake haka ne kai, ku yi haƙuri. Eh, dalla ku yi haƙuri. Babul warisi da min rijali wan nisa, shafi na 11. Ku yi haƙuri sai a gyara. Mana ke cewa wal warisi na min rijali ashara, masu gado a cikin maza guda nawa ne? Guda 10. Waɗanda su suke gado a maza, duk da cewar za su iya yin goyo, ina fata an fahimta, eh, za su iya goye wasu a bayan. To amma abin da ake nufi shine duk namijin da bai da alaka da waɗannan baya cin gado. Ina fata an fahimta, akwai namijin da baya cin gado, ba fa ana nufin duk namijin duniya na cin gado, amma ya kasance alaƙarsa da mataccen in baya cikin waɗannan baya cin me gado. Bari ƙara muku gyara, duk namiji na cin me gado. Ina fata an fahimta, idan ya kasance babu mawani ilmi al'irf wancan da muka ambata. To kuma wannan shi ma da aka hana cin gado, shi ma akwai wani mani'i ne wanda ya hana shi ne cin gado wanda bai fada cikin waɗannan abu da ɗan guda ne uku ba. To alwarisi da wanda suke yin gado mina rijal daga cikin mazaje ya ce ashara, su guda 10 ne. Asma'uhum ma'rufatun mushtahira, ya ce wallahi sunayen su sananne ne kuma sun shahara, ba sai ka abin nan ba. Akwai Ibnu ɗana cin gado, haka ne, wannan shine abin da hankalin kowa ke kawo masa. Wabnil ibni, da kuma ɗan ɗa shine na biyu. Mai ɗan ɗa jika, wanda ɗa namiji ya haifa, ba wanda ɗa mace ne ya haifa ba. To kaga ɗan wanda ɗa mace ya haifa shi ma ai mutum ne, shi kuma ba a cin gado, shi kuma namiji. To kuma ku gane akwai abin da za mu zo kan hajabi. Ba ana nufin dan an ce da kai ibnul ibnu na cin gado ba kawai ka zo wajen rabon gado ka ɗauko ibnul ibnu ka ce jika shi ma a sa shi a ciki. Shi ana hajabinsa. Ina fata an fahimta, shine malam ma zai mana bayani a can gaba don ku gane cewar idan akwai ubansa ɗan ba zai gado ba, idan kuma akwai jika to shi kuma ɗan jika ba zai yi ne, ba zai yi gado ba. Ina fata an fahimta. To abin da ake nufi shine mutum ya rasu kuma ya kasance ma kuma a waɗancan doron abin ba ɗa namiji. Bari fito da abin a fili kafin mu zo, duk da za mu zo cikin su. An gane, ya kasance mutum ne ya rasu, da ya rasu sai ya kasance ya haifi 'ya'ya biyu ne a duniya misali. To daga cikin 'ya'ya da ya haifa guda biyu sai kasance akwai duk mazaje ne, amma ɗaya ya haihu, ya haifi ɗa namiji, ya yi aure sai ya mutu, amma ɗa namijin sai yana ne, yana ya zama jika kenan. Sai kuma kasance wannan ɗan nasa shi ma yana ne raye na biyu, to wannan shi ma ba zai gado ba, jikan ba zai gado ba. Amma jika zai yi gado ne idan babu sauran ɗa ko kuma babu ɗa namiji. Idan akwai ɗa ɗaya mace yana nan zai gado, ko da sun kai nawa ne.
Wannan ai babansa ya mutu.
Ok, oh, mun fara gaban gadon kenan.
Malam, ka san wannan darasin dole sai da tambaya.
Eh, haka ne, haka za mu ta yi. Ba za mu ce sai an gama ba, dole sai da tambaya. Ku ta tambayar ku, in mun zo kan gaba ya tambaya. Eh, me ma'ana gama akan gado ne na mu kake cewa ne?
Wannan ai shi babansa ya mutu, wancan kuma ba shi ne babansa ba, dan uwan babansa ne.
Eh, ai ba gadon dan uwan baban ake ba, ana gadon kakansa ne. Shi wancan yana gadon wa mahaifinsa ne, shi kuma wannan gado yake ne na kaka, shi kuma wannan ya fi shi kusanci ne da kakan. Tunda ya fi shi kusanci da kakan, shi kuma ya danne shi ba zai ci gado ba. Kuma tunda namiji ne yana gado bi ta'asibi, zai iya kwashe dukkanin ne duke da aka shi ba a bukatarsa. Amma da a ce ya mace ake da ita, ko da ita ma tana da jikoki, Ko ‘'ya'ya mata ne suna da jikoki, shi kuma ɗan ɗa namiji ne amma babansa ya mutu, zai ci gado a wannan gidan. Ana tare da ni? To shi ne ruwa suna mina rijali ashar. A cikin ake cewa kace asma'ul ma'rufatun mushtahira, akwai ibn, akwai ɗa, wani min ibn akwai jika kenan, amma namiji, ɗan ɗa namiji. An gane? Mahama nazala, duk yanda ya sauka. An gane? Ko da ko an ga jika tattaɓa kunne iri, ko haka ake cewa ko sai a ce awa irin abin ya ne ya yi ƙasa da yawa. To duk yanda ya yi ƙasa, idan ya kasance babu kowa sai shi zai ji ne. Za mu zo mu kawo dalilin. Wani abu haka ma baba na cin gado, wani jad lahu, da kuma kakansa, shine baban baba yana cin ne gado. Wa in ala, duk yanda ya sama, mutum ya zo na ce akwai kakanninsa guda 10, to waɗancan za su ji gado, sai dai idan aka samu al'amari na hajar, shine wane ya kange wane ya hana shi cin gado, wane ya kange wane ya hana ya cin gado. Ana tare da ni? Eh, ya ce wa in ala, ko da ya sama. Wal akhir, haka kuma dan uwa yana cin gado, min ayyul jihati kana, ko daga wani irin fuska ta yake, ko fuskar uba ko fuskar uwa namiji, ko kuma fuskar wa uba da uwa, ya zama cewa akhi ashaqiq yana cin gado, shine wanda kuke uwa ɗaya ne yana cin gado idan wasu dalilan cin gadonsa sun kama da za mu faɗa a nan gurin. An gane? Da kuma nawa zai ci. To haka ma ɗan uwa ne abbi, wanda shi kuma babanku ne guda, shi ma na cin gado. Ana tare da ni? Na uku, ko kuma ya kasance mahaifiyarku ne guda, shi ma yana cin gado, shi kuma yana cin gado ne bil farida, shi yana da farda ɗinsa, shi da ɗan ɗan uwa idan gado ta kama, ɗan uwa kenan da kuke uwa ɗaya da shi, shi kuma yana cin gado ne bil fardi, yana da rabo. Muka ce da ko yana da rabo, zai iya hana wani gado wanda ya kamata ya gado bil ta'asibi. Sai dai idan aka samu matsala ta inda ba zai iya kawo wannan ba, sai a ce to sai a yi ishtirakiya. Muna kesa matsala mushtarika, za mu karanta ta a gaba. Amma ku yi haƙuri ka ku ga ina taɓuwa, shi ma yana kan taɓuwa mai littafin. A shigo nan a taɓo, saboda wani Allah kafin mu zo gurin sai ɗan adam ya zama yana da ni, yana da masaniya. Yawwa, shine idan aka samu ɗan uwa ne ummi wanda shi mamanku ne ɗaya, to kuma sai mutum ya rasu, amma yana da ɗan uwa wanda mamansu ne ɗaya, yana da ɗan uwa wanda kuma ubansa ɗaya, yana da ɗan uwa kuma wanda ne uwarsa ɗaya, kuma yana da mamata. To waɗancan ɗan uwan da yake mamansu ɗaya yana da gado namiji. Idan ya yi infiradi yana da kashi 1 bisa 6 na duk dukiyar da aka bari. Idan sun kai su 100, to za su yi tarayya a kashi 1 bisa 3, su raba shi alal sauya ne, ba ni zakar misal hazul unsa ne ba, za su raba daidai ne. Shi fardi yake da shi, yana da iya kuɗinsa an ware mar. Idan su biyu ne kuma, falikulli wahidin minhuma ne asudu, za a ba kowa kashi 1 bisa 6 na abin da jami'u turka, na abin da aka mutu aka bari. Ana tare da ni? Wanda kuke mai uwa ɗaya da shi, idan mutum ya mutu ba shi da ɗa, amma idan kana da ɗa shi kuma ba shi ba gadonka. Amma idan ba ka da ɗa kuma ba ka da uba, kuna fahimta? Ba ka da ɗa ba ka da wa uba, to zai ci ne gadonka. Idan kana da kaka, shi kuma ni ummu ba zai ci gadonka ba, amma kuma sauran shaƙiƙai za su ci gadonka. Kuna gane da nake nufi? Shaƙiƙai wanda kuke uwa ne ɗaya uba ɗaya zai ci gadonka, wanda kuke uba ɗaya zai iya cin ne gado. Idan ba ku da uba, ba ka da 'ya'ya, amma kana da wa kaka, da kaka da waɗannan za su raba dukiya su ci gado.
Shi kuma gaba muna kiranta matsala wadda take mushtarika muke kiranta. Ita kuma matsala mushtarika irin an raba gado ne kuma sai ƴan uwa suka rasa komai. Malam, malam, ka gane? Eh?
Akwai uba
Eh, ba uba.
Kuma suka rasa.
Suka rasa komai, ba su da ko sisi.
Ok, masu abin nan, masu rabo sun cinye.
Masu rabo sun cinye dukiyar. Wala Allah waɗancan su biyu ne sun ci sulusi.
Ashabul
Mutum ya bar ga kuma mata, ita mata ci. Ina fata an fahimta. Waɗannan sun cinye. Wala Allah wani kuma lokacin mutum ma na da ya mace, ba uba ba uwa sai ‘yan uwa. Waɗancan wannan ta ci rabi, wancan sun ci ne, eh, sun ci sulusi. An duba kai ‘yan uwa an zuba su da ko sisi. To sai a ce bari ‘yan uwan su ma a haɗa su cikin la'abba lu'umma, sai a ɗauko shaƙiƙai sai a haɗa su da lu'ummai. Za mu zo calculation ɗin a nan, amma za mu hau kan nan sai mu lissafa. An gane? Yawwa. Wal akhi min ayyil jihati kana, shi kuma ɗan uwa daga kowace irin jiha yake, ko ne abbi ne, ko ne ummi ne, ko kuma ne shaƙiƙi ne, ko uwa ku ɗaya, ko uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwa ɗaya ne, yana cin gado. Kad anzalallahu bihi qur'ana, ya ce qur'ani ya sauka da wannan bayanin. Wa ibnul akhi, da kuma ɗan ɗan uwanka, ɗan wanka ko ɗan ƙaninka yana cin gado. Almudli ilaihi bil abbi, wanda abin alaƙarka da shi ta hanyar uba ne, ba ta hanyar ne uwa ba. Kenan ɗan uwanka li abbi idan yana da wa ɗa inda faƙadin rijali a cikin masu gadonka, shi zai ci ne gado. Amma kuma ɗan ɗan uwanka ne ummu wanda kuke ne uwa ɗaya da shi, sai ya haifi ɗa ne namiji, shi kuma ba zai taɓa cin gadonka ba, amma shi wancan zai ci gadonka. Ana tare da ni? Eh, yawwa. Eh, ku ta tambaya ku ba.
Kaninka, kai kana da 'ya'ya, kuma kaninka na da 'ya'ya, ma'ana kai ka mutu, shi ɗan kaninka shi ma zai ci gado?
Ba zai ci ba tunda kana da 'ya'ya. Idan kana da 'ya'ya, ƙanin ɗan ƙanin ka ma ba zai ci gadon ka ba, musamman idan 'ya'yan naka ne akwai namiji ko da ɗaya, kai ba ma namiji ba, idan kana da jika wanda ɗanka namiji ya haifa kuma jikan shi ma namiji ne, ɗan uwanka ba zai taɓa cin gadon ka ba. Li'abbu ko li'ummu ko shaƙiƙi babu gado. An gane? Amma idan 'ya'ya mata ne kake da shi kuma ba ka da uba, amma ɗan da uba ma ɗan uwa baya cin ne gado, saboda uba ya danne shi. Amma kaka baya danne shi, saboda ya fi da shi da kaka duk kusancin ku akan mutum ɗaya ne. An samu taswiya na dalilin kusancin ku da ku da shi. Shi ne nake so ku kowa akwai mutum ɗaya. Abin da ya haɗa kuwa mahaifinku ne, abin da ya haɗa ka da kakanka ai mahaifinku ne, abin da ya haɗa ka da ƙaninka shi ma ne mahaifi ne. Kaga an samu daidaito. Shi yasa kaka baya koran ɗan uwa li'abbi, baya koran ɗan uwa shaƙiƙi, amma yana koran ɗan uwa li'ummi. An gane? To saboda li'ummi shi kuma bai da komai, bai da alaƙa da ku ta wannan jiha ɗin. Ana tare da ni? Za ku bari mai karatu? Yi tambayar ka.
Mutane ne guda uku, mace ɗaya ne a ciki, sai ya kasance mazajen biyu sun rasu kuma suna da 'ya'ya. Daga baya sai kasance namiji da yake ciki na uku ne sai ya rasu. To a dukiyarsa sai aka ɗauka aka ba ita mace da ta saura, ba ba wa 'ya'yan shi ƙannensa da suke raye ba, da suka rasu ba.
Yana da ƴa mace ne?
Bai da 'ya'ya shi wanda ya rasu ɗin, kuma iyayen shi sun rasu duka.
Iyayen sun rasu, bai da 'ya'ya, sai ƙanwarsa ita kaɗai ce?
Sun rasu, sai Sai kanwarsa ita kaɗai, amma kuma yana da ƙannen da suke da 'ya'ya.
Ƙannansa guda biyu suna da ne?
Guda biyu wanda Dukansu suna da 'ya'ya.
Ƙannan maza ne ko mata?
Mazaje ne, sai mace ɗaya.
Kuma suna da 'ya'ya, 'ya'yan mata ne?
Akwai mata, akwai maza.
Akwai maza, za a biya su, za su ci gado. Eh, wannan za ka ci a ci gana mana.
A yi rizabin tambayoyin nan da Allah.
Ku bari mu ta tafiya ko? Kun san fa cewa aka yi mu soke littafin. Eh? To ko gobe ne? Yau da gobe ne ko? Muna da lokaci. Wabin akhi almudli ilayhi bil abdi, da kuma dan dan uwanka wanda alaƙarka da shi uba ne. Yace fasma a maqarin laysa bil kadhib, ka ji wata zance ba ƙarya a cikin ta, in ji malam. Wal ammi, haka ma ammin ka na cin gadon ka. Waye ammi? Dan uwan mahaifinka ko li abbi. An gane, dan uwan mahaifinka directly ko li abbinsa ko kuma me shakiki. Shi za aka ce min abihi, daga babansa, ba ɗan uwansa ne ni ummi ba, shi ya ma nisa. Kuna fahimtar magana? Yawa, ammin babanka shine wato amminka kai, ƙanin babanka ko wan babanka wanda suke uba ɗaya da mahaifinka, ko kuma da suke ne uba ɗaya uwa ɗaya da mahaifinka, wanda abin alaƙarsa da mahaifinka wa uba ne. Ya ce kai fashkun libin ijazi wal tanbihi, ku gode wa Allah, kun ji? Ya ce ku gode masa, shine ma'abotun al'amarin Allah, akwai ban mamaki a ciki. Wa zawj, to cikin mazaje akwai miji. Na tsallake? Ana yin shi ai. Wal am wa ibn al am, haka ne, Allah ma albarka. Wal am ya ce wa ibn al am, ko akwai ammi, akwai kuma ɗansa, ƙanin babanka, wan babanka ta ɓangaren mahaifi fa, da kuma ɗansa, ɗan amminka min abihi, daga wajen mahaifinsa. Ya ce to shine wanzan. Akwai miji, miji ma na cin gadonsa, yana cin gado. In mata ta mutu sai ya ɗauki rabin dukiya idan babu 'ya'ya, haka ne? Idan akwai 'ya'ya kuma ya ɗauki kashi ɗaya bisa nawa? Bisa huɗu, shi ma na cin gado. Wal mu'tiqu, da kuma wanda aka yanta. Idan tana da baiwa ko bawa, in akwai bawa ta namiji ko kana da bawa namiji, sai mutum ya mutu bai da gado, bai da magada, shi zai kwashe dukiyar. Ko kuma duk mata ne sai aka samu abin da ya ragowa, fali aula rajulun zakar. Wannan ƴantaccen bawa, ko muka ce da ku al-mu'tik, ka ƴanta shi. Yanzu ka ce wane ɗa ne, ko da kuwa ka ƴanta shi ne an duburin, ku gani an duburin, wato ƴanci an duburin shi ne ka zama ƴantacce ne kawai bayan na mutu. Idza mutu fa anta hurrun, in na mutu to ka zama wa ɗa. To sai mutum ya mutu, sai wancan ne ya zama ɗa. Idan bai gaggawan kashe ka ba, ya ga ka ƙi mutuwa, sai ya ce kai bari ya buge ka kawai a wuce ba. Ya ce wal mutuku bil wala'i, da wanda ya an shi shine ma'abocin wala'i. Ya ce fa jumlatu dhukur haula, waɗannan shine jumla ta mazaje waɗanda suke cin ne gado. Idan mutum ya mutu baka faɗo ɗaya daga cikin waɗannan ba, to za a ce da kai baka da ne gado. Za ka walwari sati minan nisa'i sab'un, waɗanda kuma suke gado daga mata, ya ce su kuma su bakwai ne. Ina fata mai da ya ce lam yu'ta unsa gaira hunna shari'a bata ba wancan gado ba bayan waɗannan guda bakwai da ake magana. Su ma fa akwai goyo, ai ban karanta muku goyon ba, amma akwai ne goyo. In aka yi goyon sai ka tara sun kai har 10, amma goyo aka yi, amma dai su ɗin. Bintun, ya tana gado ta mutum, wa bintul ibni, da ƴar ɗa, amma ita fa in ta haihu mace babu gado. Ku gane me nake nufi?
Idan mutum na da ɗa namiji sai ɗan ya haifi ‘ya ne mace, za ta ci gadonsa in ya zama ba shi da ɗa ne namiji.
Na'am.
Wasu kuma suka ce a'a, idan yana da ‘yan mata ma guda biyu to za su karɓi ne kashi 2/3 na dukiyarsa, wannan ‘yar ɗansa namiji ba za ta ci ne gado ba, domin ana ba ta kashi 1/6 ne. Idan kana da ‘ya mace ƙwaya ɗaya wanda za a ba ta menene rabin dukiya, za a ba ta rabin dukiya da ake ce falaha ne annisfu, tana da rabi ne ita mace. In mutum ya rasu ya bar ya mace guda ɗaya tana da rabin dukiya.
Na'am.
To sai kasance ya taɓa haihuwar ɗa namiji, shi kuma ɗan namijin ya haifa masa ne jika mace ƙwaya ɗaya, ko kuma suna da yawa, sai a ba su sulusi 1/6, sai ya zama takmilatu sulusani, sai ya zama an cika ga rabi ga 1/6, ya zama nawa?
Ya. Na'am.
Kashi 2/3. Dama shi ne rabon mata.
Na'am.
Idan kuma ita kaɗai ce ba ‘ya'ya, za a ba ta rabi. Idan sun kai su biyu za a ba su sulusani na abin da aka bari. Kenan ‘ya tana cin ne, ‘yar ‘yar ɗa na cin ne gado. Shi ne bintun mace ya ta ci gado wa bintul ibini da ‘yar ɗa. Amma in ta haihu fa ita ma jikar ta haifi ɗa namiji zai ci gado? Har abada ba shi ba ku.
Na'am.
Ina fata an fahimta, domin ba a samu tafiya na azzukuriya ba.
Na'am.
An gane me nake nufi? Amma idan ɗa namijin ya haifi ɗa namiji, ɗa namijin ya haifi ɗa namiji, ɗa namijin ya haifi ɗa namiji, wannan ya haifi ɗa namiji, wancan sai ya haifi ƴa mace na 10, duk suka mutu, wannan ƴa mace tana da gado.
Shi kenan ya. Na'am.
Ana tare da ni?
Amma daga ita kuma ta tsinke silsila.
Daga ita kuma ta tsinke silar,
Na'am.
‘ya'yanta ko namiji ko mace ba za su yi ne gado ba.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ya ce to akwai bintun, akwai ‘ya wa bintun ibini, akwai ‘yar ɗa, wa ummu shafaka, da kuma mahaifiya. Wannan kowa zan wacce take ɗan tosaya maka, haka ne?
Na'am.
Eh, wa zaujatan, da kuma mata za ka ci gadon mata, za ka ci gadon mutum, tana cin rubu'i ko ta ci ne sumini, ko 1/4, ko kuma ta ci 1 over nawa 8, ko kana da ɗa ko ba ka da ɗa.
Na'am.
Wa jaddatin, da kuma kaka, mahaifiyar babanka tana na gado idan aka rasa uba. Mahaifiyar mamanka tana da gado, ita mahaifiyar mamanka tana da gadon, ka shiga cikin jadda. Shi yasa idan su biyu suka haɗu sai a raba musu sudusi. Ana tare da ni?
Na'am.
Sai su raba 1 over nawa 6 na dukiya.
Na'am.
Amma kuma akan samu yanayi wani ya fi wani. Idan ga mutum ne ko aka ɗan fifita ɓangaren uwa, kuma za mu zo zancen.
Na'am.
Wa mu'taqatan wa mu'taqahu, ko da kuma wanda ya yanta, wal ukhti, da kuma yar uwa, min ayyil jihati, ko daga wata jiha ta fito. In ka yanta mace, ya mace ka yanta a inda ba ka da ya macen da za ta gaje ka, kuma ka yanta ta, za ta zo a matsayin ne mace da za ta yi gado. Da kuma yar uwa daga kowace jiha ce, ko li abbi ko li ummi ko kuma ne shaƙiƙiya, waɗannan suna gadon mutum. Ya ce kanat fa hadhihi iddatuhunna banat, wannan kaga iddar kidayar ya bayyana ƙarara, ba sai ka je ka dawo ba. To wannan kenan. Yanzu kenan abin da muka kaddara shine yanzu mun samu asbabul miras, abubuwan da yake kawo ya gado guda uku ne. Mawani'ul miras su ma guda nawa? Uku. Sai kuma muka ɗauko waɗanda suke gado cikin mazaje su 10 ne, masu gado cikin mata kuma su 7.
Na'am. Na'am.
Haka ne? Sai muka lissafo su. To tun da mun samu magada, Allah ya mai littafin na albarka ya ce to tun da yanzu an samu magada ke na yi, to kuma me za a ba su? Sai ce za a shiga babu alfurudul muqaddara fi kitabillahi. To a nan gurin kuma faralin da aka kaddara shi a littafin Allah, me ya kamata a ba wani, a ba wani, a ba wani, ai fara'idi ce akai kaza za a ba mutum. Wa'alam ya ce ku sani bi annal irsa naw'ani, shi gado nau'i biyu ne. Gado kawai ana samun sa ta hanya guda biyu ne. Kuma akwai fard. Me fardi? Shine wanda Allah ya ce a ba wani percentage kaza, shi muke kira alfard. Shine a ware wani abu a ce wannan na wane ne, in mutum ya mutu a bashi percentage kaza, 1 over kaza, 2 over kaza, irin waɗannan su muke kira alfard. Wa ta'asib, akwai kuma gado da ta'asibi. Me ta'asibi? Shi kuma ta'asibi ɗaya bai komai ne, ko ka ɗaya bai komai in ka zama kai kaɗai ne, ko kuma ka jira duk a raba musu za su sauran raguwa miƙa ma kai tafiyarka. To shi sa akwai wanda yake gado bil ta'asibi kawai, akwai wanda yake gado ne bilfar kawai, akwai kuma wanda yake gado bilfardi wa ta'asibi ma'an. Yanzu ka ɗauko uba, uba na gado bilfar yana kuma gado ne bil ta'asib. Ana farlanta masa kashi ɗaya bisa nawa? Shida ya karɓa. Ina fata an fahimta. Ana kuma cewa gaba ɗaya jami'ul mal ta akwai matashi sai ya karɓa. Ana tare da mu? To da haka duk inda ake bayani akan rabon gado sai mu ce da ku nau'i ne guda nawa? Guda biyu. Akwai nau'i na farlanci wanda shi malam yake faɗa mana. Ina fata an fahimta. Na ji daɗin muƙaddamar da ya yi, da ya tashi muƙaddamar kawai sai ya kawo ayoyin. Yawwa, ina fata an fahimta. Sai ya nuna maka ayar to mazaje ma lirijali nasibun kaza, wani nisa'i su ma nasibun, sai faɗi garaban mata garaban maza. Wa ta'asibun ala ne kasaba alama kusuma ne ya kamata ya zama. Yawwa, akan abin da aka raba ya kamata ya samu. Falfar fi nassil kitabu sitta, shi kuma farali a cikin nassin Qur'ani guda shida ne kawai. Iya farlancin da aka bayar kenan, percentage ɗin da aka bayar ko kuma tsarin rabon da aka bayar, in dai farli ne ba ya wuce guda shida. Su kenan. La farda fil irsi siwaha, a gado bayan su babu wani farali. Don mutum da za a ce da kai za a bashi kaza ba ya wuce wa'annan su ɗin daidai. Nisfun rabi, za mu zo gaba mu zo su a suke da nisfu, dan malam zai faɗa mana ba sai mun yi sharhi ba, gara mu wuce ko yawwa. Akwai wanda ake ba su rabi, wa rubu'un, akwai wanda ake ba su kashi ɗaya bisa huɗu. Summa nisfun rubu'u, kan nan sai rabin kashi ɗaya bisa huɗu shine asumun 1 over 8. Kun ji ko? Shi muke kira summa mai nisfun rubu'u, sai kuma kashi half of what? 1 over nawa? 4. Ya zama kenan nawa? 1 over 8. An fahimta? Shi ne akwai wanda suke ɗaukar 1 over nawa? 8. Wa sulus akwai 1 over 3, kashi ɗaya bisa nawa? Uku, duk ƙur'ani. Wa sudus akwai kuma 1 over 6 binassin, wannan an nassi ne ƙararre ne da. Wa sulusani akwai 2 over 3, kashi biyu bisa nawa? Uku. Wa humar tamani, wannan shine cikon gaba ɗaya. Ya zama guda nawa kenan? Shida. Eh, lokacin? A ku ƙirga mana ku gani mana. A ku ƙirga ku gani. Nisfun, rubu'un, nisfun rubu'u, sulus, sudus, sulusani. Nawa kenan? Shida. Wa'annan su ne suke cikin littafin Allah. Fahafan Hafizin imamu a haddace fa.
Allahu.
Dan duk mutumin da ya haddace aya ba ai shugaba ne.
Na'am.
An gane? Yanzu kamar irin gasunan mahaddatan Qur'ani ne da liman da sauransu, kaga wannan duk imamai ne ai.
Na'am. Allah ta taimake
To waɗannan su ne furudul muqaddara da aka yi a cikin littafin Allah.
Na'am.
An gane? To babu mallafin nisfu, mun fara ko? To wa kuma za a ba nisfin? Waye za a ba rabin? Yace fa nisfu fardu khamsata afrad. Mutum biyar ne suke ɗaukar rabi, wanda suke cin rabin dukiya a gado su biyar ne. Bari mu ji su. Azzauj, miji. Miji yana ɗaukar ne rabin dukiyar matarsa in ba ta da wa ɗa, kuma ba ana nufin ɗansa ba, in ba ta da ɗa ko a ina ne, ko ɗan zina ne, ko ɗan zina take da shi tana da ɗa, ya make shi ya mai da shi nisfin, ya mai da shi rubu'i,
Da. Na'am. Na'am. One over four. Na'am. Na'am.
domin ita mace ɗan zina nata ne, babu saɓani a kai. Alwalali ne lil firashi walil ahira hajar.
Na'am.
Ana tare da ni? Yawwa, wuce da shi a kaza kaza, a'a, ita ko ɗan zina ne nata ne, sai ta nemo shi ta wani waje, dama akwai shi, sai aka kawo, ai to ai kaza kaza, sai dai kai haƙuri ka koma rubi'i.
Nata.
An gane me nake nufi? To wannan muna kiransa shi ma hajab ne, muna kiransa hajabun nuqsan. An gane? Tun da hajabin kala biyu ne za mu zo kansu, akwai hajabun nuqsan, akwai kuma hajabul hirman. Akwai hajabi da za a kanje mutum daga wani ɓangare sai a rage masa kuɗin da zai samu. Akwai kuma wanda shi kuma in aka kange shi gaba ɗaya za a hana shi komai.
Subhanallah. Na'am.
An gane? To wato azzauji, namiji shi kaɗai za a bashi rabin da matar sai ɗaukar miji. Na biyu, wal unsa min al auladi, da mace ƙwaya ɗaya cikin 'ya'yanka, amma wannan da sharaɗi idan fara dafi in ta zama ita kaɗai ce.
Na'am.
Idan mutum ya haifi mace zama ita kaɗai ce, to cikin dukiyarsa za a ɗauki kashi 1/2 na dukiyar ami, a ba tana da half of the entire estate ɗin da ya bari.
A bashi.
Ana tare da ni?
Na'am.
Sai a ba ta half. Su kuma za su karɓi sulusani, shi ne za su karɓi kashi nawa?
Two over
Eh, za su karɓi kashi 2/3, amma ita ce za ta karɓi nawa? Rabi. Ita ce na ci da ku, in aka ɗauki rabin aka bata, sai ya zama kuma akwai jikan da ɗa namiji ya haifa, kuma jikan mace ce, wannan jikan mace za a bata 1/6
Shi kenan.
na dukiyar, sai a haɗa an samar da 2/3 kenan.
Na'am.
Kan na sauran ragowar dukiyar sai ya sama ya tafi gefe in akwai su.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Mafi mahimmanci dai Allah ya ji kawar da ya mutu.
Shi kenan. Allah gafarta mana.
Wa bintul ibni, da kuma ƴar ɗa namiji, inda ne faƙadil binti, in ya zama babu ƴar. Abinda ake nufi shine na muku bayani, mutum ya haifi wato ɗa namiji, sai kuma ɗa namijin nan ya mutu, amma kafin mutuwarsa ya haifi ya ne mace, jika ce a gidan.
Na'am. Mace. Na'am.
To kuma ba shi da wata ƴa mace kuma ko a ina ne. An gane?
Na'am.
To za ta ɗauki ne annisfu, ita ma za a ɗauki rabin dukiya a ɗauka a bata.
Na'am.
Sai wal uktu, akwai ƴar uwa. Ita wal uktu, ƴar uwa, fi mazhabi kulli mufti, a mazhabar duk masu fatawa, wannan uktu ɗin da ake magana ita ce uktu li abin.
Na'am.
Mutum in ya rasu ya zama yana da ne ƴar uwa li abin, to za a bata ne 1 over 2, half na dukiyarsa in ta rage.
One over.
Ya ce wa ba'daha al'umtu kuma, bayan ta kuma akwai wata 'yar uwa, ita ce 'yar uwa shaƙiƙiya, ita ma za a bata nawa? 1 over 2, rabin dukiyar idan ta yi infiradi. Amma fa ita kuma uktu li ummi ba ta za ta taɓa cin 1 over 2 ba, ita ba ta cin rabi. Kenan idan mutum ya rasu, an gane me nake nufi, yana da 'yar uwa wanda take shaƙiƙiya ce, yana kuma da 'yar uwa wanda kuma uwarsu ne ɗaya, ko kuma yana da 'yar uwa wacce take ita kuma li'abbi ce, yana kuma da 'yar uwa wacce take kuma li'ummu ce, uwarsu ce ɗaya. To wannan 'yar uwan li'ummu ita kaɗai ce, ba ta isa ta wuce kashi 1 bisa 6 ba. Ita farlanta baya wuce wannan 1 over 6. To ita kuma wancan 'yar uwa ne shaƙiƙiyar, ita za a ɗauki a nawa a bata wa? 1 over 2, za a bata rabin ne dukiyar. Ita ɗan kuma akwai shaƙiƙiya ne abbi ta faɗi, an samu hajabi shi ma'ana. Idan babu shaƙiƙiya ne abbi za ta yi aikin ne shaƙiƙiya, sai dai in akwai namiji a na abban, to ita kuma shaƙiƙiyar za ta ci. Idan wannan ta kwashe half, wancan ta ɗauke ne, ta ɗauke 1 over 2 li ummi, to ita kuma wancan da ita da ɗan uwarta in akwai namiji za su raba ragowar dukiyar da zakar misali ne. To a nan gurin ita kuma li'abbi za ta ci gado saboda me? Wujudul ibn, an samu wa ɗa. 1 over 6 in ita kaɗai ce. Idan su biyu ne za a ba su 1 over 3. Idan su 100 ne za a ba su 1 over 3, kuma za su raba daidai. Su ummai ba a bambanta namiji da mace wajen raban gadon, ba sa raba ne zakar misal hazul unsayni. In dai gadon ya tafi ɓangaren wa uwa, raba ake daidai.
Akramakallah.
Na?
Baitin da kace wal uktu fi mazhabi kulli mufti. Wannan uktu din wacce take nufi?
Ita ce uktu li abin.
To na gaban kuma wa ba'da?
Uktu shaqiqa.
Na gaban ita ne shaqiqa.
Ita ce shaqiqiya.
Na'am.
Ga gane, sai ta muke cewa mazhabu kulli mufti ne, yana so ya ce da kai domin dan adam wasu suna da shakkun za ta iya ɗauka ko za ta ɗauka ba, sai ce a wanda ake cikin mazhab ita wannan uktu li abdi ce, wanda kuma uktu ne shaqiqiya ce. Ba ka ce a daina tambaya ba? Okay, to. Uktu lati min inda infiradi hunna ko an mu'assabin kan na ukti shaqiqiya idan ta kasance ta waye dukkan wayannan fa ya kasance babu wanda zai ta'asibin. Idan akwai mai ta'asibi kaga ai za a raba musu. Akwai wanda in ya haɗu da mace shikenan, ita mace a tana da farlanci, amma ta haɗu namiji kuma sai dai kai gado bi ta'asibi, sai a raba musu li zakari bi filmi hazul unsayni. Ita wannan da ake faɗa matan nan inda za su haɗu da wani to kuma kaga ba za a ba su wannan percentage ɗin ba, sai a raba. An gane? Wallahu a'lam. Babu a samu rubu'i waɗanda za su karɓi nawa? Hudu. Hudu, masu karɓar huɗu. Malaka ce wa rubu'u fardin zawj, shi rubu'i farlancin namiji ne, namiji na karɓar rubu'i ko an mun faɗa. In kana min waladin zauja man qad mana'ahu, idan a cikin ƴaƴan miji matar akwai wanda ya hana shi karɓar rabin, sai ya mai da shi 1 over nawa? 4. Na ce da ku ko ɗan zina ne nata ko ɗanta, amma ƴaƴansa wanda ba ta haifa ba, a'a, ɗan da ta haifa kuma ya zama yana ne a raye. Bari in muku ƙarin da ba faɗa muku ba. Idan fa ba, idan tana da ɗa Ya mutu amma tana da mai jika. Kan nan ita matar in ta haifi ɗa mace ko namiji, mijin zai koma nawa? Kashi 1 bisa 4. Ba ana nufin so ne zama ɗa namiji ba.
Na'am.
Idan tana da ƴa mace, sai ƴa macen ta haifi ita ma wata ne ƴa mace, ku gane, amma sai ƴar ta kasance ita kuma ta ne ta mutu, to wannan ƴar ba ta hana mijin karɓar ne muhaf ɗinsa,
Mace. Ha. Na'am. Jika mace ba ta hana shi.
ba ta hanawa.
Na'am.
Amma idan tana da ɗa namiji, shi kuma ɗa namijin sai ya haifi ƴa ne mace, sai ɗa namiji ya zama baya duniya, wannan ƴa macen za ta hana shi karɓar rabi, sai ya koma nawa?
One over.
1 over 4. An fahimta?
Na'am.
Eh, understandable. To malam ke cewa wa rubu fardi zawj, ya ce shi rubu'i farlancin miji in kana min wani zawja man qad mana'ahu, cikin ƴaƴan wato matar akwai wanda wato ya hana shi, wa li kulli zawjatin. An gane? Shi kuma rubu'in da kuke kallo na duk wata mata ce, au aksar ko fiye da haka. Idan kana da mata ɗaya ko mata biyu ko mata uku, suna da wannan ne rubu'in su ma ma'a adamul auladi, idan ya zama babu 'ya'ya ga namijin, ko suna da 'ya'yansa amma zama ba kai ka haife su ba, ba ka da 'ya'ya ba ka da jikoki, wanda ya zo ta fuskar me ɗanka namiji.
Na'am.
Ana tare da ni?
Na'am.
To kenan mace tana karɓar kashi ɗaya bisa nawa? Huɗu. Idan mata huɗu ne sai su raba.
One one one.
Eh, sai su raba. A ba za su raba kashi 1 over 4 za su raba.
Na'am.
In aka ware musu sai a sa abin nan sai a karkasa 1 over 4 ɗin ba su wuce shi ba.
Na'am.
Kenan mata biyu ba za a ce ke 1 over 4 1 over haka ne, ai duke zai ta ƙare.
Na'am.
An gane? Da haka 1 over 4 ɗin nan ba sa wuce shi. Mun ɗan dogara kan wasu abu na itamadnal qawla fi dhikri waladi, kawai mun wato ainihin yi dogaro ne akan maganar ambatan ɗa. Wato ba dole ba ne ya zama bari, ba dole ba ne kuma ya zama namiji, zai iya zama mai mace. Kawai dai mun ambaci wannan ne akan tsari na maganar mu kawai.
Na'am.
Babu mallahu sumunu, wanda yake da 1 over 8, wa sumun lizawja wa zawjat. Shi sumuni 1 over 8, kashi ɗaya bisa nawa kenan? Takwas. Cikin wannan kashin muke faɗa, lizawja mata ce ake ba ɗaya, wa zawja ko kuma mata da yawa. Idan kana da mata huɗu kuma kana da 'ya'ya, wannan kashi ɗaya bisa takwas ɗin ne ake ba, amma da sharaɗi ma'albanina, in akwai 'ya'ya maza, awul banati ko 'ya'ya ne mata, au ma'a auladil banina fa'alam, ko kuma tare da me 'ya'yan 'ya'ya mazaje.
Na'am.
Ka fa sani, wala ta zumra jam'u sharɗan fafam, kar ka ɗauki wannan jam'in da muka yi sharaɗi ne ka fa fahimta. Tsarin waƙa ne zo da shi, sai muka ce aulad ko da yaro ɗaya ne.
Na'am.
Kuna fahimta magana ta?
Na'am.
Za ka kada ka yi zaton wannan jam'in da muka yi kawai dai a ba haka ba ne.
Na'am. Na'am.
Ya ce ka fahimta, ya ce kowa ya fahimta ba haka ba ne, kawai dai ko ɗa ɗaya ne.
Na'am.
Idan mutum na da ɗa ɗaya a duniya, to ya mai da matan sun koma za su karɓi mai sumun 1 over 8. Babu mallahu sulusani. To wannan babu ne wanda suke da sulusi guda nan, kashi biyu bisa nawa kenan? Uku. Wa sulusani lil banati jama'a. Shi in aka ce da kai kashi biyu bisa uku na mata ne, ‘ya'ya mata, na ‘ya'ya ne, na ‘ya'ya mata ne nasa, ba faɗe ba.
Mata.
Jam'i a harkar rabon gado ya fara daga biyu ne zuwa sama. Daka al-ithnani Fasa'ad, daga biyu har zuwa sama. Haka idan akwai 'ya'ya matanka guda biyu, mutum ya mutu ya bar su, za su ci gadon 2 over nawa? 3 na dukiyar mutum za a ɗauka a ba su.
Idan ba namiji.
Eh?
Ba namiji a ciki.
In ba namiji.
Na'am.
In ba namiji. Idan da namiji, ai za su yi gado ne bita'asib ba bil farida ba.
Zakari. Na'am.
Ana samun namiji yanzu kuma za su gadon abin da ya rage ne, sai su gado su bita'asib la bil farida.
Na'am.
Ya ce misali lil banati jam'a ma za da an wahidatin fasma'a. Ku gane jam'in da muke magana shine duk abin da ya ƙaru akan mace ɗaya. In ƴaƴanka sun kai biyu, kashi 2 bisa 3. In su 10 ne, kashi 5 bisa 3. In su 100 ne, Allah ya taimaka maka, su ma kashi nawa? 2 bisa 3, ba su wuce shi ba. Wa huwa kazalika li banatil ibni. Haka kuma wannan ɗin idan mutum ya zan bai da mai gadansa sai jikansa na ɗa namiji, wanda shi ma haifi ‘ya'ya mata guda nawa? Biyu, kuma su kenan zuwa sama, to za a ba su su ma ne sulusani. Amma in akwai namiji a cikinsu, wani zakari musulmi hazul unsaye, sai su gado bi ta'asiri ba bil farida ba. A nan gurin kuma kaga an haɗu za a yi gado tare. An gane me nake nufi? Shi yasa kun ga muka zo bayani akan gado, muka zo kan bayanin ta'asiri, akwai at-ta'asir bi nafsihi, akwai at-ta'asir ma'a ghairihi, akwai kuma at-ta'asir bi ghairihi. Ina akwai wanda shi da karan kansa yake ta'asibin, akwai kuma wanda sai an haɗa shi da wani, akwai kuma wanda da wani yake yi sai ya haɗu sai ya gada. Shi yasa kuke kallon in muna bayani akan ta'asib mata ma sukan shiga, amma sai sun jore da ne da wani yawa, sai su gado bi ta'asib. Kun gane ta'asib ko? Eh, yawa ta'asib ma rawani naɗe kwamar lifafa, mutum ya naɗe kansa. To aka ce wannan gado ne bi ta'asib shine a kwashe komai. Wa huwa kadhalika bil banatil ibn, ya ce wallahi haka abin yake ga ƴaƴa na ɗa mata. Fafham maqali fahum safir zahar, ya ce wallahi ka fahimci magana ta, wannan babu abin da ya kai wannan tsari, wato tsarki, magana ce na faɗa mai kyau, saurare ta. Wa huwa lil ukhtaini fama yazidu, kuma ka gane ƴan uwa mata guda biyu su ma ana ba su, shi ma ku gane, ko li abbi ko shaƙiƙai ba a ba li ummi. Li ummi suna karɓar sulus ne kawai, ina ganin za mu zo kanta. An gane? Li abbi ko kuma mai shaƙiƙai, sai mutum ya mutu ba shi da mai gadansa sai mai ƴan uwansa mata guda biyu, kuma uwarsu ɗaya ubansa ɗaya, ko kuma mai ubansa ɗaya, to za su karɓi mai kashi 2 bisa 3 dukiyar za a ɗauka a basu, sai su rabi a daidai. Ina fata an fahimta, shi su rabi a daidai. Idan kuma ƙwaya ɗaya ce to fala hannun sai a bata rabi. Ya ce ƙaza bihil ahrar wal abidi. Kaga wannan dokar, wannan abin da kake ji, ya ce ƴantattun mutane da bayi duk sun yi hukuncinta. Yana nufin manyan malamai kawai.
Na'am.
An gane, manyan malamai haka suka yi hukuncin. Ya ce haza idza kunna li ummin wa abin aw li abin. Wannan fa ka gane, sai idan ƴan uwan naka ƴan uwa ne li ummi da uba da uwa, li ummin wa abin kenan shaƙiƙai ne, sai sun kasance li ummin ne wa abin ko kuma ne li abin.
Na'am.
Amma idan li ummi ce zalla, a'a, babu yanda za a yi ƴan uwa li ummi ta ci ne Kashi 2 bisa ukun ne gado, dan yawan su ba su ci. Fa'amal bi haza tasib, kai aiki da wannan za ka yi daidai. In kai aiki da wannan an dace ai. An gane? Babu mallahu sulusu, babu wanda yake da sulusi, shi kuma ya ci sulusi, wanda zai karɓi sulusi. Mai sulusi kashi ɗaya bisa nawa? Uku. Na farko ku saurara wannan da kyau. Kuna ji? Yawwa, ku saurara kyau, ni ma zan bi ku a hankali. Wasulus kashi 1 bisa 3 ya ce fardul ummi, wannan rabon uwa ne. Haifu la wala min al-ukhuwati jam'un du adadin, ya kasance ‘yan uwan ba su kai wani adadi ba. ‘Yan uwan mamacin mutum ne ya rasu, ina fata an fahimta, Ya rasu ba shi da ɗa, bai da ɗa, amma yana da wa?
Na'am. Uwa.
Yana da uwa. Kan nan yana da ‘yan uwa ko bai da ita? In yana da ‘yan uwa ya zama ‘yan uwan ba su wuce mutum guda ba, yana kuma da uba. To a nan fali ummihi ne as-sulus, uwar za a ba ta kashi 1 bisa 3 dukiyarsa. An fahimci wannan? Eh? Idan mutum ya rasu ba shi da ɗa, bai da jika na ɗa namiji, yana da uwa da uba, yana kuma da ɗan uwa ɗaya tal, ɗan uwan ɗaya tal ko ne abbi, an gane me nake nufi, ko kuma me shaƙiƙi.
Na'am. Na'am.
In yana da wannan, an gane me nake nufi, ɗaya tal, to za a ba uwarsa kashi 1 bisa 3 a sulus na abin da ya mutu ya bari.
Na'am.
Shi da ke cewa sulusu ya ce fardul ummi, shi sulusi farlancin uwa ne. Haifu la wala min al-ukhuwati jam'u zu adad, ya kasance ɗan uwa ba su da wani jam'in da ya kai wani adadi, wani adadi ne kasnaini aw isnataini, ko biyu mazaje kenan, ko kuma biyu mata, aw salasan, an gane me nake yi, ko uku, hukumu zukuru fihi kal inas, hukuncin maza kamar mata ne ɗaya ne, ko da mana da namiji da me da mace.
Na'am. Na'am.
Idan akwai namiji akwai kuma mace, kenan ya rasu amma yana da ƴan uwa sun kai biyu, akwai ɗan uwansa namiji, akwai kuma ɗan uwansa ne mace, ko da kuwa ne abbai ne ko li ummai ko shaƙi ko ya haƙuri, ko li abbai ko shaƙiƙai, ba li umma nan, saboda akwai uba, shi kuma idan akwai uba dama ƴan uwa ma ba sa gado,
Na'am. Na'am. Na'am.
Kawai suna taimaka ma uban.
suna taimaka uban da ya ƙara samun kuɗi.
Eh. Na'am.
An gane, in akwai uba ɗan uwa ba sa gado. To a wannan situation ɗin uwar za ta karɓi nawa?
As-sudus.
Sulusi. Amma in sun kai mutum biyu ta koma sulusi,
Sudus.
sai ta koma 1 over 6. Ɗan uwan sun kai mutum nawa kenan? Biyu upward, sai ta koma 1 over 6. Shi kuma uban sai ya gado duk ta asibi, sai a ba su duk sauran dukiyar.
Ya ƙara samun kuɗi baba ke.
Ya ƙara samun dukiya saboda ya haifo da yawa, ai shi ne ɗauki nauyinsu.
Na'am.
Mun gane, shi ne ɗauki nauyinsa, har uwan ma shi ne ɗauki nauyinsa. Rana ba ta gaya ce da kuɗin ya ƙare.
Na'am.
Ya ce hukumar zukuru fihi kal inasi, hukuncin mazaje a ciki kamar mata ne duk ɗaya. In ana bayani akan ƴan uwa ko mata ko maza. Wala Ibnul ibni ma'ahuma, ku fa gane, ya zama kuma babu jikan ɗa namiji tare da su fa. Domin in akwai jikan ɗa namiji kuma namiji ne, ‘yan uwa ba su ne gado, kuma uwa za ta koma sudusi, uba ya tsaya a sudusinsa.
Na'am.
Wa'ancan kuma sai su gado ne bitta asib.
Yan uwa.
Ya mana akwai ɗa namiji ai jika zai kwashe komai abin da ya rage.
Na'am. Shi ne zai ta'asibi da Na'am.
Yi mana. Ya za a yi wancan? A ba da su ake ba, ai ba su ma da gado ai.
Na'am.
Shi ɗan uwa in akwai ɗa bai da gado, in akwai ɗa namiji bai da gado, ko jika ɗa namiji ɗan uwa bai da gado.
Yawwa.
Idan akwai uba baya gado.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Yawwa, shi yasa in mutum na da ɗan uwa kuma yana da 'ya'ya zai iya wasici ga ɗan uwansa.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Amma idan ya masa wasici kafin ya rasu kuma sai kasance duk masu gadonsa sun tafi, ɗan uwan ya shiga cikin masu ne gado, wannan wasicin ba za a tabbatar da ta rushe.
Na'am.
Wala ibni ibnin ma'ahuma, ya zama babu wani jika na ɗa namiji tare da su, au bintihi kuma babu ƴa mace. In yana da ƴa mace ko jika ta ƴa mace, an gane ko? Fa farduha as-sulusu. To a irin wannan yanayin farlancin ƴa mace uwa ya zama nawa? Sulusi, kama bayyantu kamar irin da muku bayani. Amma ga kuma yanayi, malam, ga wani yanayi. Wa in yakun zawjun wa ummun wa abin, ga wani yanayi
Na'am.
wanda shi kuma sulusi za a bayar, amma ba irin wancan sulusun ba. Kun san ana ba da sulusi daga jami'u turka, ana kuma ba da sulusi ba'dal qisma, muna kiransa sulusul baqi.
Na'am.
Shi kuma muna ba da sulusul baqi ne idan aka samu yanayin da in aka ba ta wannan sulusun za ta yi kusa da uban,
Na'am.
to sai a rage mata kuɗinta. Eh, bari fito muku da abin a fili. Yanzu kun ji wancan yanayin, mutum da ya mutu bai da mata, haka ne?
Na'am.
Bai da mata, bai da ɗa, yana da uwa da uba da kuma ɗan uwa guda ɗaya ko ba ɗan uwa. Uwa za ta karɓi kashi 1 bisa 3 na dukiyarsa, raguwar kuma a bawa uban. Idan kuma yana da ƴan uwa da yawa sun wuce sun kai mutum nawa? Biyu. Uwa za ta koma su da shi kashi 1 bisa 6, uban sai a bashi sauran raguwar dukiyar.
Na'am.
To amma idan kuma aka samu yanayi ga miji, mace ce ta mutu kenan, mace ce ta mutu tana da miji, tana da uwa, tana da uba.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Bari mu ɗan rubuta wannan kaɗan, ko ku yi haƙuri, maybe zai ɗan.
No, wannan ne.
Ka samu ko an kuma samuwa ab. Kaga muka wannan yanayin, mace ce ta mutu, wacce ta mutu mata ce. Kaga tun da mata ce, nawa ne zai ɗauka? Rabi, 1 over 2. Shi ne mijin ya ɗauki 1 over 2. Idan ka ce yanzu wannan mahaifiyar ita kuma a bata ita ma mai? Eh, yawwa, ka ce to tun da babu ƴan uwa ka ce a bata 1 over nawa? 3. Wannan uban ya ɗauki albaƙi. Bari mu ɗauko wani kuɗi wanda zai mana sauƙin rabo. An gane? Mu ɗauko kuɗi da zai mana sauƙin rabo, bari mu gani. Bari mu ɗauko kuɗi da zai mana sauƙin rabo. Mu ɗauko 180,000. Ko? Ina ganin 180 ya yi zai ko? Idan zauji ya ɗauki half of 180, nawa zai ɗauka? 90. Idan uwa ta ɗauki 1 over 3, za ta ɗauki nawa kenan? 1 over 3 of 90 za ta ɗauki 60,000. Shi kuma uban zai ɗauki nawa?
30 zai ɗauka.
A'a, ya ɗauki nawa? Nan 30 ne yayi ko? 1 over 3 na wannan nawa zai bamu? Shi ne mana 1 over 3 ne 180 nawa zai bamu? 60 ne yayi, daidai ne. Bari ku ji matsalar. Kuna kallo? A irin wannan rabon idan muka ba uwa 1 over nawa? 3 na jami'u turka wannan. Kun banci magana ne? Muka ba ta 1 over nawa? Ta fi uban kuɗi. Ta fi uban, ta fi mijinta kuɗi. Ga matar yarinya ta mutu, mijin ya tafi da 90,000. Uwa ta tafi da nawa? 6. Shi kuma uba ya tafi da nawa? 30. Sai suka ce a'a, a ƙa'ida na rabon gado sai a ce to wannan rabon bai ba, sai a dawo sai a ce to abin da za a yi, wannan zauji dama yana da rabonsa 90. 90 in kai 180 minus 90 ya baka nawa? 90. Sai a ce abin da ya rage 90 ne, ita a bata 1 over 3 of albaki abin da ya rage. Nawa ne 1 over 3 of 90? 30. Shi kuma mijin ya koma nawa? 60. Kun gane? Sai a ce to yanzu an ba da sulusul ne baki. Ana tare da ni? Mu koma ma. To wa in yakun zawjun wa ummu wa abu, in aka samu kuma a'a miji ne, an gane me nake nufi? Yanzu an samu miji, an samu uwa, kuma an samu uba. Ya ce dama mace gare su kuma ta mutu, sai aka ce fasulusul baqi laha murattabu, za a ba ta kashi 1 bisa 3 na abin da ya ragowa akan fardin namiji ne. Ina fata an fahimta. Wa haka za ma a zaujatin, haka ma idan ma mata ce, ɗanta ne namiji yana da me mata bai haihu ba, to shi ma za a bi wannan ne tsarin fasa'ad, haka za ka dinka kira har abada, ko da matan biyu ne ko sauransu. An gane? Fala takun amir ulumu ka'ida, wannan ilimin ka san bai da wani ka'ida na musamman, da ana ɗan dudduba ne, sai a duba inda za a sai a canza a gyara. Kan nan wa huwa shi sulusun kuma ga kuma masu cinsa shi ma bayan uwa, aka ce wa huwa ita kuma li isnaini aw ithnataini min waladil ummi bi ghairi nini. To shi ma ana ba ƴaƴa biyu mata ko kuma ƴaƴa biyu maza daga cikin ƴan uwa li ummai, su ma suna cin sulusi ne ba tare da an bambance wannan da wannan ba, duk haɗa su ake yi. Shi sa idan mutum ya rasu, zan ba ku misali, mutum ya rasu ba uwa ba wa ba uba, amma yana da ƴan uwa, yana da ƴan, bai kuma da mata, bai da ƴa mace, yana da ƴan uwa. A cikin ƴan uwansa sai kasance yana da li'abbai, yana da shaƙiƙai, yana kuma da wa li'ummi, wanda mahaifiyarsa ta taɓa aure a wani gida ta haifi 'ya'ya. To waɗannan 'ya'yan mahaifiyarsa suna da gadonsa. Amma in babansa na nan kuma an cire su, idan baban babansa na nan an cire su wa'ancan, kamar da na muku bayani a baya. Idan akwai kaka an cire lu'ummai, amma kuma kaka baya cire ne ƴan uwa ne abbai ba a iya cire kuma ne shaƙiƙa ba a iya cire, sai dai a yi haɗa a yi a ci gadon ne tare, domin sun yi kunnen doki. Eh, sun yi kunnen doki wajen alaƙar su dawa da shi uba. Ina fata an fahimta. Allah mana jagoranci. To shi waɗannan lu'ummai, idan lu'ummin guda ɗaya ne ko namiji ko mace, ana ba shi kashi 1 bisa shida na dukiyar da aka bari. Idan kuma sun kai biyu zuwa sama, ina fata fa, idan kuma sun kai biyu zuwa mai sama, su kuma ana ba su kashi 1 bisa 3 ne.
Za su yi tarayya a cikinsa, ko sun kai su 100 za su raba daidai da daidai, ba wanda ya fi wani. Shi yasa masu cewa wai mu ana fifita mace, a'a, mutane ba su gane rabon gadon musulunci ba ne. Akwai inda rabon gadon namijin da macen ma iri ɗaya ne. To a irin wannan yanayin za a raba gadon harfan bi harfin iri guda, babu wanda ya fi wani. Ana tare da ni? Yawwa, su kuma shaƙiƙai, idan kuma shaƙiƙiya tana nan, to shi ma ana kama wani yanayi ba. Shi za ce da ku akwai yanayin da in yana da mata kuma sai an canza lissafi, saboda in yana da mata waɗancan suka karɓe su lissaf, matar ta karɓe rubu'i, wanda ya karɓa, sai ka tara wasu kuma sun tashi ba su da komai, musamman wanda suke da miji. Za mu zo kanta. Wa haka za in kasiru aw zadu, ya ce wallahi haka abin ko sun yawa ko sun ƙaru akan guda biyu din, suna nan za su yi tarayya. Fa hum shuraka'u fi sulus, cikin sulusun za su yi tarayya. Fama lahum fiha sawa'un, duk abin da suka samu a ciki daidai ne, za a daidaita shi. Wa tastawil inasu wa dhukuri, da mata da maza za su zama daidai a nan gurin, ba wanda ya fi wani. Fihi a cikinsa, kama kad awdaha al-mas'ur, kamar inda marubuci ya riga ya fito da bayani karara, shine Allah. Ya isa? To mala ya ce ya isa insha Allah. Allah Ubangiji ya kai mu gobe. Gobe za mu ci gaba da tashi akan sudusi insha Allah.
Na ga ana ta daddaga hannu ne. Kuna gani za mu iya ƙarasa zuwa 9? Saboda masu tambaya.
Ya isa, is okay ai.
Kawai a yi addu'a.
Akwai da suke nisa fa.
Saura minti 6, 9. Insha Allah ƙarfe 9 za a yi kafaratul majlis, ayi haƙuri. Tambayan farko ga ta nan a rubuce. Malam, a gurguje, shi wannan tambayar sa cewa yake yi, mahaifinsu ne ya ma ɗan uwansu kyauta ta gida kafin ya rasu. Sai
Dan uwansu, wani irin dan uwansu?
Ɗan uwansu, wansu ko ƙaninsu.
Ya masa ne?
Mahaifinsu, su uku ne a wurin mahaifin. Sai mahaifin ya ma ɗaya kyauta kafin ya rasu. Sai ya zo sai ya rasu. Suna da damar su tada kyautan su?
Ai ta tashi ma. Kyautar ta tashi, ya dawo da kuɗi da gida ko a raba. Hadisin Nu'man ibn Bashir da shi da mahaifinsa duk mun ji bayanin abin da ya faru. Manzo Allah kuma ya hana a ware wani yaro a yi masa kyauta saɓanin sauran saboda irin wannan matsala. To da ka shi ta shi addini kullum ƙoƙari ake a daidaita al'umma, domin idan aka bar irin wannan to fitina ta shiga kenan har abada, kuma ba zai iya warware ta. Da aka kyautar ta tashi, don wani ya zo zai yi wannan kyauta ya ce manzo Allah yake cewa ya zama shaida akan, zai ce ni ba na shaida akan zo, ba na shaidar zo. Ya ce ashid alayya gairi, ka je wani ya kafa ya zama shaida amma ba ni ba, ba na irin wannan shaida.
Malam ba.
Mun gani?
Waya, bismillah.
Malam, kamar yanzu muka riƙe maraya wanda bai da kowa, Allah ya ba shi tarin dukiya, ya zo ya mutu, ya za a yi da dukiya?
Ban gane ba. Marayan dan waye?
Shi kawai maraya ne, bai da kowa. Kamar yanzu a ce ga wani nan bai da kowa ya kai.
Sai ya masa wasici kafin ya mutu.
In bai yi ba fa?
Shi kenan bai da ko sisi.
Ok, bai da kowa.
Bai da ko sisi. Sai dai ku gane, sai dai a cikin babu ku gane, shi gado ana duba sulhu. Sai dai mutanen da suka zo rabon gado shek duba ce da ke yanzu abin da za a yi, bari dai a san wa wannan kaza ko gani.
Ba marayan ne zai ci gadon ba, shi wanda ya riƙe ne nake magana.
Ya riƙe ne?
Marayan ne ya mutu.
Ok, maraya ne ya mutu ba shi ya mutu ba. A maraya bai da iyaye?
Bai da kowa.
Ya za ku ce bai da iyaye?
Ya je ɗauko shi ne.
Shi ne a ita shari'a, ku dakata, ba mu zo kan bayanin ba ne, ai za mu shiga cikin bayani na ne na ta'asibi. A cikin babin ta'asibi akwai wanda suke kallon baitul mali ma yu'sabu yana ta'asibi.
Da aka suka ce irin wannan dukiyar za a kai ta baitul malin.
Ba zai ci ba.
Ba nashi ba ne. Ba nashi ba ne ai. A Allah faɗa ke ma hunna ne in ummahatuhum illa allahi ne ud'uhum ne huwa aqsatu ne fa in lam ta'lamu aba'ahum fi din wa mawalikum. Shi ke da uwanku ne addini ma ko sisi baka da shi.
Za mu ɗauki tambaya ɗaya, a yi haƙuri.
Za mu zo babu barin gani, ku duba can littafin naku, ina ganin bayan hajab shirka alhisab na zuwa, in dai ban yi kuskure ba wannan ko ya haƙuri.
Tambayar ka tana cikin darasin gobe insha Allah.
Tambaya ɗaya ne.
Na.
Muna tunanin ko gobe mu ɗora bayan la'asar in kana da sarari.
Saboda me fa? Saboda Littafin kun samu akwai bayani a nan shi ne a garka da sauran yayi gashi nan mirasul garka.
In kana da sarari.
Da haka akwai karatun a nan gurin insha Allah za mu zo kansa a ci gaba da zuwa.
Akwai sanarwa, akwai sanarwa.
Ciki dole a jingina gado sai ta haihu, domin a ga me za ta haifa. Za ta haifi da namiji ne ko za ta haifi ya mace ko za ta haifi kunsa. Kunsan ma wani iri ne, mushkil ne ko ba mushkil ba ne, za a iya haifawa mata maza ai. Da haka sai ya fito sai a san kuma wani irin tsari za a yi masa. Allah mana jagoranci.
Kana da lokaci?
Ban da shi, da daddare muka yi matsaya iyalai.
Da yawa ya yi haƙuri insha Allah. A nan muka zo ƙarshen wannan zama na yau. Idan Allah ta'ala ya kai mu gobe za a ɗora daga inda aka tsaya insha Allah. A nan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka Assalamu alaikum.
Kace gobe ko?